Shida haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Daga wannan masallaci Jami'u Muhammadin al-Hubaish, wanda ke masarautar Taro Taro, gundumar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi, jihar Kaduna a Najeriya. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo da kirari gare shi da abin da ya dace a ambace shi da shi, da salati da sallama ga farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa masu girma, maudu'in khutban mu a yau azumi da kuma falalar da ke ƙunshi a cikinsa. Ma'ana azumi ba Ramadana kadai ba, har da azumin mukan nafila da abin da ke cikin su na falala. Ya ku yan uwa masu imani, ya ku masoya a cikin addini, hakika ayoyi bayyanannu masu ɗauke da saƙonni ƙarara sun zo a cikin littafin Allah mai girma, wanda kowanne daga ciki yana kwaɗaitarwa, yana keɓe ambato game da abin da ya shafi azumi a matsayin shi na ibada da ke kusantar da bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan ayoyi suna bayanin falalar azumin da alkhairin da ke cikin azumin da matsayin azumin a mahanga ta addini. Ubangiji ta'ala a cikin Suratul Ahzab, ɗaya daga cikin surori na Alƙur'ani mai girma, yana ambato mana jeren giyan wasu bayi nashi da irin ayyukansu da siffofinsu, wanda ƙarshe ya ɗauki aljanna ya basu. Na farko Allah ya ce lallai musulmai maza da musulmai mata, da muminai maza da muminai mata, da masu ɗa'a ga Allah maza da masu ɗa'a ga Allah mata, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, da masu tsoron Allah da natsuwa maza da masu tsoron Allah da natsuwa mata, da masu sadaka maza da masu sadaka mata, da masu azumi maza da masu azumi mata, da masu kiyaye al'aurorinsu daga abin da bai dace ba na alfasha maza da kuma mata, da masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Allah ya ce wayannan azuzuwa na mutane, Allah ya ce na yi musu tanajin gafara kuma na yi musu tanajin lada mai girma idan kiyama ta tsaya. A cikin jeren giyan wayannan bayin Allah da kuma irin azuzuwansu akwai masu azumi maza da kuma masu azumi mata. Wannan ya nuna mana lallai azumi ɗaya ne daga cikin ayyukan da kan sama ma mai shi zama a aljanna in kiyama ta tsaya. Allah ta'ala ka sa muna daga cikin ma'abota aljanna. A cikin wannan aya, bayin Allah masu girma, Allah ta'ala ya ambata mana irin abin da ya musu tanaji, shine gafara da kuma lada mai gwaɓi, wanda kowanne muke fatan yayi dace da ita. Har wa yau wata aya a cikin Suratul Baqara, Allah ta'ala ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ce masa ka ce ma al'ummarka wa an tasumu, su daure su yi azumi, khairul lahum, wallahi shi yafi zama alkhairi gare su. Karka yadda wani dalili ya sa ka kake yin azumi, ko ka fake da uzuri wanda bai taka kara ya karya ba, ko ciwo da bai kai wani ciwo mai girma ba, sai ka ji mutane suna ai ulcer gare ni, shi yasa ba zan iya yin azumi ba. Karshen ta ulcer wanda da za a sha mata magani sanda aka yi sahur, kila za a samu saukin yin azumi. Sai ya ce ai ulcer garan, ai bana iya azumi. Na'am, idan ta girmama ta kai wani mataki da malamai ko turawa ke ce mata chronic, wato tana iya zama sanadiyar halakarka, ka samu dalili na shari'a. Amma ɗan abin da bai taka kara ya karya ba na ciwo, ka fake da shi ya zama maka inuwar da zaka ke yin azumi. Allah ya ce wa an tasumu, kaga kai azumi, khairul lakum, shine alkhairi gare ka, inda ka san abin da Allah ya tanada a cikin lamarin azumi. Ya Allah ka ba mu lafiyar da za mu samu daman yin azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai aljanna an kewaye ta da abin da rai baya so, wuta kuma an kewaye ta da sha'awoyi. Na ai ba wanda yake so ya zauna da yunwa, kuma yunwan azumi na daga cikin abin da zai sa a je aljanna. Kowa so yake ta ci ya ta sha, bai so a ce yana zaune cikin bai ci ba bai sha ba. Kuma wasu daga cikin ayyukan wahalar su ne sanadiyyar zuwa ila aljanna. Sarka yan uwa, aljanna akwai azumi, akwai wahala a ciki, kuma sannan sai gashi sanadi ne na aje cikin aljanna. Ashe a daure ayi me a cikin wahalar duniya, menene a cikin ta? In ma baka sha wahalar azumi ba, zaka sha wata wahalar ta daban. Yan uwa, mu daure mai azumin, shine alkhairi gare mu.
Ya tabbata kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani, musulmi ya sani cewa azumi yana dandake sha'awa, yana karya kaifinta, domin ita sha'awa in aka biye mata tana kusantar da bawa zuwa ga wuta. Ya je magana da wata, ya je hira da wata, keɓantuwa da ita, yin wasu ababe da bai dace ba, sai kaga ya kusantar da kanshi zuwa ga wuta. Shi ko azumi da ya zo yana yi wa mutum katanga, sai ya zama nesa, sha'awan ma a nesa, sai kaga an samu rahamar Allah, an samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wani wuri Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa lallai azumi katanga ne daga wuta, kuma garkuwa ne, tamkar garkuwar da mayaki ke rikewa don ya hana ma kanshi daga zuwan makamai jikinsa. To haka azumi yake zama garkuwa ga mai yinsa daga shiga wuta in kiyama ta tsaya. Wani wuri Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu bawan da ya azumi yini ɗaya, ko da na nafila ne, yini ɗaya kawai, azumin Litini ko azumin Alhamis ko kwana 3 a kowane wata, ko a yi dace da kwanakin hasken wata 13, 14, 15, ko dai wata rana da ta halatta ya azumi a ciki, duk ba wanda ya azumin yini ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya nesantar da fuskarsa daga wuta na shekara 70, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka nesantar da mu. Wani wuri manzon Allah yake cewa a wani hadisi, duk bawan da ya ɗauki azumi a yini, sai Allah ya karɓi rayuwarsa a yinin da azumi a bakinsa, ko gaya ma danginsa cewa ɗan aljanna ne. Yana cikin azumi ya mutu a yinin bai sha ruwa ba, ku gaya ma danginsa, in ma suna kuka su bari, in suna zulumi su bari, ɗan uwansu ya riga ya wuce aljanna. Ya kai ɗan uwa mai karamci, ya ke ƴar uwa mai karamci, hakika azumi yana shigar da bayi aljanna. Abi Umama, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace: "Ya Rasulullah, kai mun nuni ga wani aiki mana, aikin da idan na aikata zan shiga aljanna cikin sauƙi." Annabi yace: "Alayka bis-sawmi fala mithla lahu." Ka rungumi azumi kai ta yi, ni ban san wani aiki ba da ke saurin jefa mutum a aljanna kamar azumi. Dan uwa masu girma, idan kana da iyali a gida, ko kai kanka ko 'ya'yanka suna yawan azumin Litini da Alhamis, ka karfafe su su ci gaba da, domin suna cikin alkhairi dumu dumu. 'Yan gidan na cikin alkhairi dumu dumu. Wannan gidan da yaddan Allah babu 'yan wuta ce, domin azumi na daga cikin abin da ke saurin shigar da mutane cikin aljanna. Yan uwa, yana daga cikin falalar azumi har wa yau daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mai azumi zai samu farin ciki guda biyu. Farin farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ya zo shan ruwa, da an ce rana ta faɗi, za ga yana cin abinci kuma ya samu ya kai, to wannan farin ciki ne a nan duniya. Farin ciki na biyu mafi girma shine farin cikin saduwar shi da ubangijinsa. Suna haɗuwa da Allah, za a tarbe shi, sai a ce mala'iku ku yi masa nuni. Aljanna tana da ƙofofi guda takwas, akwai ƙofar da ake ce mata Rayyan, ku ce masa kar ya bi ta ƙofar gama gari, ya bi ta ƙofar Rayyan, shi aka ware ma wannan ƙofa. Duk mai azumi yana da ƙofar sa ta daban ta shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, azumi na da matuƙar farala. Na daga cikin falalolin azumi, ya ku yan uwa, azumi yakan yi ceto ga mai yinsa. Duk mutumin da ke azumi, azumi zai masa ceto daga wahalar lahira, zai masa ceto daga azaba, zai masa ceto daga barazanar kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan gobe kiyama ta zo, azumi da Alqur'ani za su zo kamar wasu ababe masu jiki, sai su tsaya gaban Allah. Azumi sai ya ce ma Allah: "Ya Rab, ya kai Ubangiji, mana'atuhu ta'am, ni na hana masa cin abinci, wa shahwa, na hana masa ya biye ma sha'awoyinsa, ina roƙonka ka bani cetonsa, ya Allah." Can sai Qur'ani ya matso ya ce: "Ya Allah, ni na hana masa bacci da daddare, yana ta karatu na, yana ta tsayuwar dare da ni, yana ta tilawa, yana ta bibiya, ya Allah, ina roƙonka ka bani cetonsa." Take nan manzo Allah ya ce, sai Allah ya ce ma Qur'ani da azumi: "Wannan bawa da kuka yi mashaida, na ba ku cetonsa, ku ɗauke shi ku kai shi aljanna." Dan uwa masu girma, da azumi da Alqur'ani za su yi ceto ga mai mu'amala da su a duniya. Yana daga cikin abin da azumi yake banta da shi wanda sauran ibadu ba su da shi. Na farko, saboda girman azumi, Allah ya sanya azumi ya zama kafara ga mutumin da ke aikin haji, a inda ya taɓa gashinsa ya aski yana cikin harami, a dalilin uzurin rashin lafiya ko wata matsala a cikin kansa, kora ko wani abu. Duk mutumin da ya taɓa kansa, ya taɓa gashin kansa yana cikin harami, wato ya riga ya yi harama daga miƙati, to in ya taɓa gashi babu abin da zai yi a kankare masa zunubansa daga ciki face yin mene? Azumi. Kaga azumi ya nuna abu ne mai girma da har yake iya wakiltan wani laifi ko wani abu da aka yi a cikin aikin haji, ya maye gurbinsa, ya zama shine madadinsa. Na daga cikin girman azumi, yana wakiltan yin hadaya ga mutumin da ya aikin hajin tamattu'i ko aikin hajin qirani, sai ya zama ba zai iya yanka dabbar hadaya ba, an yadda ya azumi, azumin nan guda 10. Shine Qur'ani yake gaya mana cewa fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Sai ai uku a aikin haji, bakwai in an dawo gida. Allah ya ce tilka asharatun kamila, 10 kenan, su ne madadin hadayar da bai ba. Wannan ya nuna maka azumi na da girma, tunda har yakan wakilci hadaya. Lallai yana daga cikin abin da azumi ke yi wanda ba duk ibada ke yi ba, kashe kafirin amana. Duk mutumin da ya taɓa kafirin amana ya kashe shi, to daga cikin abin da aka sa shi ya yi, dole sai ya yi azumin kafara na ya taɓa jinin da ba na shi ba. Haka kuma yana daga ciki, idan mutum ya yi abu ya rantsuwa ya ce ba zai ba, kuma daga baya ya zo ya yi, ko ya rantsuwa ya ce zai yi, daga baya kuma ya zo bai ba, to lallai daga cikin abin da zai kankare masa laifinsa akwai maganan azumi uku, kamar yadda Qur'ani ya ambata a Suratul Ma'ida. Har wa yau azumi yana daga cikin ibada mai girma tilo wanda takan wakilci al'amarin da ya shafi kashe dabbar farauta a aikin haji ana cikin harami. Duk mutumin da ya taɓa dabbar da ba a ce ba, lallai daga cikin abin da zai makansa kafara akwai azumi. Haka yana daga cikin abin da azumi ke yi wanda ba duk ibada ke yi ba, shine duk mijin da ya kwatanta matarsa da uwa don ta bata mai rai, in na ƙara mu'amala aure da ke da uwa ta na yi, Ubangiji ta'ala ya ce akwai matsala, ba zai je ya hudan aure da ita ba sai ya yi ɗayan uku. Na daga ciki ko dai ‘yanta baiwa, ko kuma ci da miskinai guda 60. Daga ciki sai aka ce azumin wata 2 a jere, siyamu shahraini mutatabi'ain, sai ya yi azumin nan, in ya gama sannan sai ya je gare ta. Allah ya ce min qabli an yatamassa. Kenan azumi yana wakiltan zihari a inda mutum ya aikata. Duka wannan yana nuna mana girma da falalar da azumi ke da shi akan sauran wasu ibadu. Ya ku yan uwa masu girma, azumi yana daga cikin manyan ibadu, domin cikin shi akwai wahalhalu ƙwarai, kuma alama ce ta imanin bawa da ubangijinsa. Da wannan, ya ku masu girma, ya ku halarta wannan khutba a yanzu, maza da mata, dukkan mu mu haɗu mu yi shiri domin fuskantar Ramadan. Duka wannan shimfiɗar da muke yi, muna son mu tuna ma kanmu ne falalan wannan wata mai zuwa, don mu tuna ma kanmu me ke cikinsa, don kowannen mu ya shirya, domin shekara ɗaya ba wasa ba ne. Ta yawa a manta falalan, a manta abin da ke cikinsa tsibi na alkhairai. To gashi muna tunatar da kawunanmu, domin dama Qur'ani ya nuna a tunatar, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce ku tunatar, tunatarwa tana amfanin mai imani. Saboda muna tunatar da kawunanmu ne tun gabanin lokacin ya zo. Kuma masu girma, dukkan mu yi shiri domin fuskantar wannan wata. Wani bako da yake fuskantar mu wanda yake mai girma ƙwarai, wani wata ne mai cike da albarka, wani zango ne wanda yake na alkhairi, wanda a cikin shi musulmi suke tsere wajen ayyukan alkhairi da ayyukan da'a da ayyukan kyautata ma juna, mawadata su kyautata ma talakawa, mai shi ya kyautata ma wanda ba yi da shi. Irin wannan lokacin ne bayin Allah sukan sai aljanna mai tsada, a sai aljanna mai tsada. Wannan shine falaqta hamal aqaba wama adraka mal aqaba, fakku mai raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. A irin wannan lokaci ake siyan aljanna mai tsada. Ina mawadata, ina wanda Allah ya baiwa dama, ina wanda Allah ya ara musu lokaci, ya kawo wannan ni'ima ta dukiya ya ba su. Lokaci yayi da za ku sai aljanna mai tsada, kamar yadda Allah da manzo Allah suke kiran ku zuwa gare shi. Dan uwa masu girma, lallai watan Ramadana wata ne mai cike da albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya kira shi da suna wata mai albarka, saboda abin da ke cikin sa na albarkoki da ido ke iya gani da ma wanda suke a ɓoye. Na daga cikin albarkan watan Ramadan, zaka ga mutumin da yake yana da wasu ababe marasa kyawu na ɗabi'u, in Ramadan ya zo sai ka ga ya daina. Da yawa za ga hatta masu ayyukan baɗala da masha'a kaman karuwai, sai ga a Ramadana sun daina. Suna nan da yawa sun daina kakaf. Wata ta yi ritaya sai Ramadana ya wuce, wani lalatacce ya daina, wani ɗan daudu ya sauke kayan ɗan daudancin. Kai, wasu hotel sun ma na baɗala kulle su ake.
Saboda Ramadana ya zo. Yan uwa, wata ne na daban, Annabi ya ce masa mai albarka. Wata ran yana cewa atakum Ramadanu shahrun mubarak, ya ce musu Ramadana ya zo muku, wata ne mai albarka. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyama, Allah ne ya farlanta muku azumtarsa. Kaga Annabi ya kira shi da suna mai albarka, kuma ya dace mu ma mu dinga ce masa mai Ramadan mubarak, ba mu dinga ce masa Ramadan karim ba. Wannan abin kada mu dinga yawo da shi, ba daidai ba ne. Ba a ce ma Ramadan karim, ce masa ake Ramadan mubarak. Irin abin da manzo Allah ya faɗi ya kamata a faɗi. Annabi bai taɓa kiran shi da karim ba. Ka ƙyale shi da abin da manzo Allah bai faɗi ba, ka ce mubarak. Me yasa? In aka ce karamci, ana nufin kyauta. Shi kuma Ramadana ba shi ke kyauta ba, Allah ne ke ba da me kyauta. Allah ya zuba alkhairai a cikin sa ne da yake ba bayi. Saboda ku kira shi da Ramadan mubarak, ku daina ce masa Ramadan karim, don ba a samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran shi da wannan suna ba. Allah, muna roƙonka ka sanya mana albarka a cikin watan da ya gabata na Rajab, kuma ka sa mana albarka a cikin watan da muke ciki na Sha'ban. Allah, ka isar da mu watan Ramadan. Abinda za mu yi, Allah ka amsa mana. Allah, mun riga mun yi niyya, mun kulla nufi, mun yi kuduri. Allah, ko da wani mu bai kai ba, Allah ka bashi lada tamkar yayi. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana. Allah, ka sauƙaƙa mana. Allah, ka lausasa zukatan mawadata, ka lausasa zukatan masu shi, shugabanni da masu madafan iko. Allah, ka lausasa zukatansu a samar da alkhairi da sassauci ga al'umma. Ya Allah, duk abin da zai kawo tsanani a wannan lokaci, Allah ka kawo sauƙi. Duk abin da zai zama sauƙi, Allah ka ƙara shi. Ya Allah, zukatan bayin Allah ka sanya imani da tausayi. Allah, ka sanya imani da tausayi. Allah, ka sa bayin ka su yi azumi cikin walwala, cikin wadata, cikin koshi, cikin wadatuwa, cikin azurtuwa. Allah, ka amshi ibadunmu. Allah, ka amshi ibadunmu. Allah, ka amshi ibadunmu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum.